Salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawl. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ai ko yanzu muka tashi, ai mun sha ta ko? In abin ɗauka ne mun ɗauka. To amma cikin kalmomi ɗaya zuwa biyu zan ba da shawara wa amare. Akwai wasu halayya wayanda muke ɗaukan su da wasa, amma kuma sukan yi cikin ruwan sanyi sukan lalata mana zamantakewa ba tare da mun sani ba. Ko da kina gidan mijin, idan aka ce zamantakewa ya lalace, ba yana nufin cewa kin bar gidan mijin ba ne. Idan kina gidan miji bakki da mutunci, bakki da kima, namiji ya baki wani suna wanda bai kamata ya ba wa 'ya mace ba, to zamantakewa ya lalace. In kin ji mace tana "Wallahi zaman haƙuri nake yi," zamantakewar ba daɗi. So akwai wasu ɗabi'u wanda ya kamata mu sa su a cikin tunaninmu, mu kiyaye su sosai wajen ganin cewa mu iyaye mun gyara ko kuma mun ma 'ya'yanmu, mun ja kunnen 'ya'yanmu akan wannan ɗabi'un, saboda yakan yi sanda ya lalata musu zamantakewar aurensu. A gurguje saboda dare ya yi, abu na farko, kowane kalma idan na faɗa, kowane guda ɗaya na faɗa, kowa tana da irin tunanin da za ta yi idan tana yi ta sani. Abu na farko, idan aka samu mace malalaciya, kowa ta sani, ba sai na tsaya na yi dogon bayani ba, wanda ba lokaci, in muka ce za a ba mu awa 2 akan lalaci kawai za mu fito da abubuwa da yawa. Idan aka ce mace malalaciya ce, ku haska ku hasko cikin gidanta, ya zai zamo? Yaya rayuwar 'ya'yanta zai zamo? Ita kanta ya za ta zamo? Mace malalaciya bata da manufa a rayuwa, bata da focus, bata san a'a wasu kalamai ko kuma wata shawara za ta ma ba wa mijinta ya zama ya ci nasara a rayuwa ba. A gurguje, na biyu, mace mai mita. Idan mace tana da mita, namiji yakan tsane ta. Mace mai mita yana sa namiji ya zama yana hira da yawa a waje. A jima a jima kin dinga abu guda ɗaya kafin ya fita kin faɗa. Yanzu anko ɗin nan, ya ce ki yi haƙuri ban da shi. Yanzu dan Allah anko ɗin nan ba za a yi ba? Kin dinga, kin dinga. Namiji yakan tsani mace mai irin wannan hali. A gurguje, abu na gaba, mace mai fushi. Wata idan kika ga fiskanta, dan Allah kun san yadda gwaggon biri yake? Allah kuwa, mace duk kyanki in kika yi fushi baki da kyau. Saboda ba halicce ki ba, kususiyarki, a cikin kususiyar ƴa mace babu wannan fushin. Abu kaɗan nan da nan ranki ya ɓaci. Abu kaɗan nan da nan ke magana bai kai magana ba, gyara ake miki. Yana ɗaya daga cikin ɗabi'unmu mata, mukan kori maza wajen gaya mana wasu abubuwan da zai amfane mu. Mazanmu sukan ji tsoron su gaya mana cewa kin yi abu ba daidai ba saboda kar ki fushi. Sai ki ga kin rayu kin sane masa, baya jin ya gaya miki. Ai ba wacen da ta more irin wanda ta ba wa mijinta ƙofa ya dinga gaya mata duk wani abun da ta yi ba daidai ba. Ita ta more wallahi. Kafin ta kai shekara 1.5 zuwa shekara 2, ta riga ta san meye mijinta yake so, ta riga ta mamaye zuciyarsa. Wadda ta zo daga baya sai ta zauna a faranda. Abu na gaba shine mace mai, me dan kira mood swing?
Canjin yanayi.
Yawwa, yanzu yanzu kina farin ciki, kuna ɗan taɗi, can an jima kuma taf kin ɗauke. Me ya faru? Babu. Sai ki ɗaure mishi fiska. Me ya faru? Babu. Yanzu yanzu muna magana, yanzu yanzu kin yi fushi. Namiji bayi son irin wa'annan matan. Kuma yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo matsala cikin gidan aure. Idan na ce matsala, na riga na muku bayani, ba yana nufin auren ki zai mutu ba, amma ba za ki ji daɗin mijin ba. Ke ma ba za ki ji daɗin cikin gidan ba. Abu na gaba, munanan ƙawaye. Wata batta da ƙawaye. Idan mijinki ya ce miki ni ba na son alaƙar ki da wacce, don girman Allah ki rabu da ita, ba ƙanwar uwata ba ne. In an ce ki rabu da ita, ba korarta zaki ba.
Amma a matsayinki na 'ya mace, kina da hanyoyin da zaki avoiding ɗinta har namiji ya gamsu cewa kin mutunta maganansa. Sai abu na gaba, yawan surutu. Maza ba su son mace mai yawan surutu. Faransai kenan. Eh mana, eh mana, namiji akwai lokacin da yake buƙatar ki ba wa ƙwaƙwalwansa hutu. In ta zo ca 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 ca, la ka san wacce ta aihu, in gaya maka, ka ga ɗan kuwa? Maganan babu tsari. Ita mace a maganan ta ma capacity ne. Kowace kalma in zaki wa namiji ya zama na kalma ce na ilimi da zai amfane shi har ya dinga marmarin yana son ya ji taɗi daga bakinki. Amma duk wata mace mai surutu, to ina tabbatar miki ƙarya zai yi yawa cikin magananta. A gurguje, abu na ƙarshe shine macen da za ta buɗe wa mijinta ƙofar zargi. Duk macen da za ta buɗe wa mijinta ƙofar zargi, akwai hanyoyi da dama da mace za ta iya buɗe wa mijinta ƙofar zargi. Kuna zaune a gidan haya, kun yi faɗa da miji, amma yanda kike magana da Allah ya ji ƙan Kabiru Gombe. Ya ce mijinta idan za ta yi mishi magana, tana mishi magana kamar gardiya. Amma idan mai kaya ya zo tana neman ragi, "Haba Malam Sale, a ɗan mun ragi mana." Ta kakkarya murya ta yi wannan. Idan mijinki yana wajen, kina wa'annan lallanƙwasa muryan, me kike tsammani zai ji a ransa? Sai ya ga wannan muryan ba kya mun fa, ya kike ma wani? Sai ya fara zargin ki. Idan kika buɗe wa mijinki ƙofar zargi, to aurenki zai samu matsala. Muna roƙon Ubangiji Allah ya amfanar da mu da abin da aka faffaɗa. Allah ya ba wa amare zaman lafiya. Ubangiji ya yi wa auren albarka, yi wa zuriyar mu albarka, ya kawo mana zaman lafiya da nutsuwa cikin ƙasar mu, ya ba mu shugabanni na gari. Subhanakallahumma wa bihamdika.